Al-azkaru ba'da salami min as-salah, sai kuma addu'o'in da ake bayan an idar da sallah. Yanzu mun shigo gabar kala-kala addu'a ta 25 kenan. Heading din kan addu'ar ta 25. Yanzu muna kan addu'ar da ake so musulmi yayi bayan ya idar da sallah. Ta ɗaya a cikin babin, amma ta 66 a littafi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Kana yin assalamu alaikum a sallah, abinda ake da buƙata kai kenan. Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya dhal jalali wal ikrami. Sauban al-Hashimi shi ya rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sauban al-Hashimi. Astaghfirullah, ya Allah ina neman gafara daga gare ka, ina neman afuwa daga gare ka, ina neman rangwame daga gare ka, shine astaghfirullah sau uku. Allahumma anta salam, ya Allah kai ne assalam. Assalam shine as-salimu min al-ma'aibi wal hawadith, dukkan wani aibi da faruwa Allah ya kuɓuta. Mana ba za ka ce ga farkon Allah ba, yawwa, ba za ka ce ga farkon Allah ba. Kuma assalam assalim min at-taghyir, Allah baya fa canjawa. Ni da kai muna canjawa, da ba haka nake ba. Wataƙila kuma bayan shekara 5, 6, 7, 8, 10, inda nisan kwana kuma ba haka za ka ganni ba. Ɗan adam kenan gajiyayye, yana canjawa. Komai da ka sani yana canjawa, ba abin da ba canjawa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ba shi da dukkan wani aibu, ba shi da afa, shine assalam. In ka ce assalam to abin da kake nufi kenan. Kuma assalamu suna ne daga cikin sunannakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Assalamu, almu'minu, almuhaiminu, al'azizu, aljabbaru, almutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Allahu huwa assalam, wassalamu min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Shi da kansa ya sifanta kansa da assalam kamar yadda muka faɗa cikin Qur'ani. Saliman minan naqa'is kenan, shi ke ba da aminci tabaraka wa ta'ala. Allahumma anta salamu, kuma wa minka salam din, ma'ana daga gare shi salam yake, kuɓuta, zaman lafiya, kwanciyar hankali. Allah ka ba mu salama, ma'ana nutsuwa, kwanciyar hankali, kuɓuta. Daga wa yake? Daga Allah, shine wa minka salam. Eh na'am, wa minka salam. Tabarakta, tabarakta ta'alaita wa ta'azamta kenan. Ka ɗaukaka, ka kuma girmama, kuma albarkatunka sun yawaita. Kasurat khairatuka wa barakatuka wattasa'at. Alhairanka da albarkatunka sun yawaita, sun faɗaɗa. Kuma kai ne kake da albaqa'u wa dawamu, dawwama da tabbata. Wa ta'alaita, kuma ka ɗaukaka, sharafarka ta tabbata. Ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma, ya ma'abocin ɗaukaka tabaraka wa ta'ala. Shi yake da wannan sifa. Aljalal ta Ubangiji ne, shi yasa ake ce Abdul Jalal. Al ikram ta Ubangiji ne, shi yasa ake ce Abdul Karim. Nihayatu sulta kenan, iyakar mulki. Aljalal wal ikram ba iyaka kenan, shi yasa dan adam bai da wannan sifa din. Allahu akbar. Aljalal daga jalil ne, masdarinsa jalil. Akan ce jalil a larabci bayyinul jalalati, mabayyanin girma. To me aljalal din? Izamul qadari, girman matsayi shine aljalal, girman matsayi. Kenan Allah shi ya cancanta a girmama shi, a kambama matsayinsa, kada a kafirce masa. Huwa rabbu alladhi yastahiqqu al-ibadata wal ijlala wal Ikrama wahdahu duna siwahu. Shine ubangijin da ya cancanci a bauta masa, a girmama shi, shi shi kadai, ba tare da an hada shi da wani ba. Wannan annabi yake yin ta kullum bayan an idan sallah, alƙawarin Allah, riwayar Imam Muslim. Kullum inda mutum ya yi sallama Sai yayi astaghfirullah astaghfirullah guda uku, Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ina ma da lokacin da kake wannan addu'ar kana tuno waɗannan kalmomin, sai sun fi tasiri a zuciyarka. Ba mutum yana yi ma bai san yayi ba, ko ba ka ba ne ba? A'a, ka rinka yi kana tuno girman. Shine ai amfanin kana addu'a ka san ma'anar addu'ar ai, ba wai a yi ta a matsayin al'ada kawai ba. Addu'a ta 67: La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Mughira ibn Shu'ba shi ya rawaito wannan riwaya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ana so kai wannan addu'a bayan ka yi da sallah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, babu abun bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake bayi da abokin tarayya. Mun fassara wannan addu'ar a baya. Lahul mulku wa lahul hamdu, shi ke da mulki da yabo da cancantar a yabe shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shine mai iko akan dukkan komai gaba ɗaya. Allahumma, ya Ubangiji, la mani'a lima a'taita, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. Ce Allah ya ba da wani abu wani ya hana, a wane mutum? Duk wanda Allah ya nuface shi da wani abu, to insha Allah zance ya gama tabbata, ba wani kuma ɗan da ya isa ya hana wannan abu. Da mutum da aljan za su haɗu su hana wata ni'ima da Allah ya maka, wallahi ba su isa ba. To shine ma'anar la mani'a lima atait. Sannan wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana. Ba wani da ya isa a duniya Allah ya ce ba za a ba da abu ba, ko a mulkin Ubangiji da ƙudurar Allah ya sa shamaki ya hana a bayar da wani abu, wani kuma ya ce sai an bayar, ko kuma Allah ya hana ka shi kuma zai kewaya ya baka ta wani wuri. Akwai shi? Babu. To wai wannan me yake nunawa? Yana nuna mutum ya kama Allah ya huta. Wallahi in ɗaukaka kake nema, riƙe Allah. In arziki kake nema, riƙe Allah. In lafiya kake nema, riƙe Allah. In matsayi kake nema, riƙe Allah ka huta. Wanda ya kama Allah ya kama dahir, wanda ya kama wani Allah kuma ya kama iska, ya kama shirme, ya kama ƙura. Yawa, dan shi ma sai an bashi ya bayar. So ka riƙe Allah kurum, ka kama dare. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu, matsayin mai matsayi ko wadatar mai wadata ba ta da amfani a wajenka ya Allah, hadda za ta hana ka ka sarrafa shi. Eh, saboda mai mulki ne, kwarjinin sai sa a kiyama ba za ka iya ɗaukan mataki kan shi ba. Saboda mai kuɗi ne, kuɗin sai sa a kiyama ba ka iya ɗaukan mataki a kansa, ko nauyinsa ko jin matsayinsa. Shi ko waye wannan? La yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. To ai kai ka ba da matsayin ya ɗanka ma da ka haifa, ko meye ma ya kai dai sunansa ya ɗanka, ko meye ma zai kai, kai dai kana ganin sa a matsayin ɗanka ne, kana tuna lokacin da yake rarrafe a gabanka, ba wani kwarjinin da zai maka. Kenan matsayin nan, sarauta, kuɗi, mulki, ɗaukaka, daraja, kima, sanuwa a wajen jama'a, wannan ba ta hana ka yi wa mutum azaba. Waɗannan ba su zamantowa shamaki da za su sana Allah ya azabtar da mutum in yayi ba daidai ba. Ka san me amfanin wannan kalmar? Kada wani ya tsammanin kuɗin da Allah ya bashi zai iya amfani da su a kiyama wajen ya hana Allah mai azaba, kamar yanzu a nan duniya zai yi barna kuɗin sai ya hana a ɗau mataki a kan shi. Ka duba hikimar Allah mala. Kada wani ya ɗauka saboda mulki, saboda matsayi, shi yake juya komai a nan duniya, ko in ce ya juya abin da yake iya juyawa a ƙarƙashin mulkin sai ya ɗauka in ya je kiyama ma yana da wannan mulkin. Shi yasa yayin da Allah ya maganin kowa, haka ce in an mutun nan daman kar a kai kowa da riga. Tun daga nan aka fara ladabtar da mutane malam. Kowa a cire mai rigarsa, har mata, har mata tsirara da gidir, a ɗauki farin kyalle a ɗaura mutum kurum. Daga nan za ka fara shiga taitayin ka tsirara, za a tafkaka cikin ƙasa. Sannan kuma idan Allah ya zo ta da kiyaman, ai yana da dama ya sa kowa riga, ya ce to bara a tashi da riga ba, ai iyakacin ƙasƙanci Dan adam kaga yana yawo ba riga ba wando ai, ko ba haka ba ne? Ko yanzu ne kaga mutum ba riga ba wando ko mahaukaci ne, ka dan ɗauki ɗin ma ka yafa masa. To amma a kiyama babu. Da mai mulki, da mai tarin rawani, da mai tarin riguna, da mai sarauta, da mai bindiga hannu, da mai kaki, da mai hulan kwano, da mai fesin kaf, da mai saka tabarau, da mai wane ne, tsirara zigidar fard. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abdan abdan. Kowa zai je wa Ubangiji a matsayin abd. Tarifuna ma'anar abd? Yani wanda yake musayyar, sai yadda aka yi da shi zai je wurin ubangijinsa ne ba takalmi. Laqad ahsahum wa addahum adda, kuma ya san adadin kayansa. Duk iya yawan abin da ya halitta ya san yawan kayan shi. A kudinka ne yayi ka irga ka lissafa, a zo a ce wai ba kaza, ai dariya za ka yi. Wani in ya isa ya ce bai zai zo kiyamar ba, ya ce ku tafi ko ku je, ni ba za ni ba, saboda yana jin mulki ko sarauta ko ya isa yayi. Akwai shi? Ba su ya akhi. Wannan kaɗai bai sai sa mutane su sallama wa janaban Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar. Ma'ana wata hikima ce da Ubangiji shi ma ya kaddara wanda ya kamata mu tsince ta. Duk dukiyar mai dukiya ko duk kuɗin mai kuɗi, ranar da ya mutu to wannan mulkiya ɗin ta tashi daga gare ta koma kan alwarasa, magada. Wannan tarika gado da ya bari ba nashi ba ne a lokacin. Wannan kuɗin ba nasa ba ne, motocin nan ba nasa ba ne, gidan ba nasa ba ne, kamfanonin ba nasa ba ne, jarin ba nasa ba ne, ya zama nawa? Na magada. Kenan tun daga nan amfanin kuɗin ya ƙare. Shi yasa ba a zo aka yi masa shimfiɗa da wannan dalolin ya kwanta a kan ba. Shi yasa ba a ce a je a gina masa kabarinsa da tile. A malam ba za a iya yi ba ne? Ai za a iya yi, ko ba ka ba ne? Za a iya ai mutum kabarinsa a kera masa shi, a kera masa shi, a dan tayar maka dan janareton ka a ciki ma, a rinka zuwa ana zuba maka mai a cikin kuɗin da ka bari, ko ba ka ba ne ba? Amma ba a yi. In kuma waƙa ya kama dole wata za a zo a ce fa baba sai dai ka haƙuri, ba kuɗin mai wallahi, ka sha zafi. Amma haka ake tukuikuyi mutum a jefa shi. Ban sani ko yan uwana suna fuskantar wannan. To kenan magada su za su cinye wannan. To kuma a kiyama kuma bara a zo a ce wannan kun ci haram, kun ci kuɗin wani, ya za ku zo ku cinye kuɗin babanku ba? Daman ya zama naku ai. Na biyu, mulki, sarauta, matsayi, shugabanci. Kana mutuwa sai a ce bari ana da wani. Wani kuma a lokacin yake ta addu'a Allah ya kawo masa shi kuma. Kenan zaka je wajen Allah wannan mulkin wato babu shi kwata kwata. Allah ya mana afuwa malam, ya mana afuwa. Wannan riwayar Imam Bukhari ne da Muslim. Addu'a ta 68. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Irin waccar sai ƙarin la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah, lahu ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafiruna. Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair dan gidan Zubair bin al-Awwam, dan gidan Nana Asma'u, Nana Asma'u yayan Nana Aisha, shi ruwaito wannan hadisi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jawabin sa ya gabata. La haula wala quwwata illa billah. Babu haul, dabara, wayo, wala quwwa, babu ƙarfi, babu wani ƙarfi, babu wata fawa da ɗan adam yake da shi illa billah, sai dai ga Allah. Ma'ana Allah shi zai baka, kuma in ma kana da shi ɗin dabaraka bata kai ta Allah ba. In ma kana da ƙarfin, ƙarfin ka bai kai na Allah ba. In ma kana da wayo, wayan ka bai kai na Allah ba. La ilaha illallah, babu abun bautawa da cancanta sai Allah shi shi kadai. Wala na'budu illa iyyahu, babu kuma wanda muke yi wa bauta in ba shi kadai ba. Wala na'budu illa iyyahu, shi shi kadai, ba wai muna hada shi da wani wajen bauta ba. Mana ibadatuna maksura ala Allah Tabaraka wa ta'ala, duk bauta Allah kadai muke wa bauta, ba a yi wa wani bauta. Kenan duk wanda ya je wa wani bauta To yayi wa wani Allah bauta. Sallah bauta ne ko? Haka ne? To duk wanda ya je wani sallah, to yayi shirka kenan. A cikin sallah ruku'i bauta ne ko? Ko ba haka ba ne? To ai bai kamata wani dan adam ka je kai masa wannan sunkuyan da ake na sallah, a dago a sunkuya abin nan ba. Kenan bauta ne. To sai aka samu wani saboda mulkin, saboda matsayinsa, in an zo gaishe sai an masa ruku'i, to an yi shirka. Kowaye, kowaye, ba sarkin garin ku ba, ko sarkin duniya ne, wallahi wallahi bai cancanta kai masa ruku'i ba. In ku kai, to ka ce shi da Allah duk dai. Sujada fa, uwa uba, ita ma bauta ne. Kan wani ya zo saboda matsayinsa da darajarsa za a gaishe sai an yi sujada, ya kafa mutane doka duk wanda zai je gurin sai ya gurfana ya yi sujada. Kakka yi masa, wallahi maniyi ne wallahi. Da wannan gwanda ka haƙura zuwa wajensa, inda sai an je wurinsa sai an yi sujada, a'a, dan ku an yi wani Allah bauta kenan. Abinda ake yi wa Allah shi ma a yi masa, wanda yau gobe jibi zaka neme shi akan kujerar ka rasa, wanda yau in ya mutu gidan ku ɗaya fa, ma'ana inda za a sa ka kabari nasa da naka duk ɗai, ƙasa ce shi ma ƙasa ne. To dan me za ka yi mai sujada abin da kuma Allah ya ce ka kai wani? La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wasu na sujada wa rana, wasu na sujada wa wata da sunan bauta. To ya Allah, wasu kuma suna yi wa ɗan adam sujada. Ko mun malintar mutumi, ko mun shehintakansa, ko mun walittakansa, ko mun dogon carbinsa, ko mun dogon rawaninsa, ko mun matsayinsa, ko mun kimarsa, ko da magana yake yi ilimin yana ɗiga daga bakinsa, wallahi wallahi bai cancanta ai mai sujada ba. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku yi sujada ga Allah da ya halicci waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Ka duba wata magana malam, Allah da ya halicci waɗannan, Allah da ya halicci dan adam shi ake wa sujada, in dai shi kaɗai kuke wa bauta. Tabaraka wa ta'ala. Lahun ni'matu, Allah shi yake da ni'ima ta zahiri da ta baɗini, ko ba haka ba ne? Ni'imar fili daga Allah ne, ni'imar ɓoye ma daga Allah ne. Farin ciki, jin daɗi, daɗin rayuwa, yalwar rayuwa duk daga Allah ne. Walahul fadlu, kuma shi yake da falala, duk wata falala daga Allah ne. Wallahu zul fadlil azim. Walahu sana'ul hasan, kyakkyawan yabo, dukkan nau'i na yabo da shukura da godewa Allah, wannan Allah ne ya cancanta. Ma'ana duk wani yabo inda na Allah ne mai kyau ne. Tabaraka wa ta'ala. La ilaha illallah, babu abun bautawa fa da cancanta in ba shi ba. Ina so yan uwana ku lura a hadisin nan ko a wannan addu'ar yadda aka maimaita la ilaha illallah. Mukhlisina lahu dina, muna masu tsarkake addinin mu gare shi shi kadai. Ma'ana ba ma yi wa wani muna yi masa, a'a, shi kadai muke wa. Ma'ana mukhlisina lahu tauhid, shi kadai muke wa bauta, muke wa tauhidi. Walau kare alkafiruna, kuma koda kafirai arna ba sa so. Lalle mu kan musulmi, mu kan mun yi wa Allah shi kadai, koda ko wani arni baya so. Wannan hadisi riwayar Imamu Muslim ne. Ku lura farkon addu'ar ya ce la ilaha illallah, ko kaga la ilaha illallah a nan. In ka taho wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wa la quwwata illa billah, sai da cewa me? La ilaha illallah. In ka taho wala na'budu illa iyyahu, lahu ni'matu wa lahul fadlu wa lahu sana'ul hasan, sai ce kuma me? La ilaha illallah. Ha, mukhlisina lahu ad-din wa law karihal kafirun. Saboda nauyin la ilaha illallah da matsayin la ilaha illallah. Addu'a ta 69: subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Wannan 33 ake. Muna addu'a ne ta bayan idar da sallar farilla. Fa ake so kullum kai sallar farilla kai waɗannan addu'o'i, kana yi kana tuno wannan ma'anar. Subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau ɗaya. Ma'ana subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, 33, 33, 33, 99. Sai ka rufe 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan Abu Huraira ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin kuma yana cikin Sahih Muslim. Sahih Muslim. Kenan wannan shine addu'ar da ake yin ana jan wato carbi ko. Riwaya ta zo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, Dangane da bayani akan falalar wannan addu'a, fuqara'ul muhajirin, talakawan muhajirun wanda suka hijira daga Makka da zuwa Madina, talakawan miskinan mabukatan su ne suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya manzan Allah, masu kuɗi sun tafi da lada gaba ɗaya. Zahaba ahlud dusuri bil ujur. In an ce ad-dusur, ad-dasr, dukiya, kuɗi, ad-dusur wato kuɗi masu yawa, to almalul kasir kenan. Sun tafiyar da lada, ga kuɗi Allah ya ba su, sannan kuma ga ladan sun ɗebe. Ma'ana masu kuɗin da kenan suna da kuɗi kuma da su ake rigegeniya wajen ibada. Ba irin masu kuɗin mu na yanzu, mutum ya samu kuɗi sai ya bar Allah ba. In ya samu kuɗi bai zuwa jam'i, saboda shi ai babban Alhaji ne, ya zai fito masallaci? In ya samu kuɗi bai zai zauna wajen wa'azi ba, saboda ai shi mai kuɗi ne, ya za a gan shi a wurin karatu? Ba zai yi ba. To bambancin kenan. Wancan na da su kuma sai suka yi ƙoƙari suka fi talakawan ma yawan sallah da ibada. To shi suka kawo kuka, ya manzan Allah, mu fa wannan abu mu gane ba, ga kuɗi an ba su kuma sallar ma duk suna fin mu. Bi darajatil ula, sun ɗauke daraja madaukakiya samu a duniya, kuma alamu yana nuna a lahira ma za su samu. Wa ni'imul muqim, ga ni'ima dawwamammiya, suna cikin ni'imar kuɗi a duniya, sannan kuma a lahira ma alamu yana nuna cewa gaskiya za su more, saboda ga kuɗi sun samu kuma da su ake sallah, da su ake azumi, ba a fin su azumin nafila, ba a fin su fita jihadi, ba a fin su zuwa sahun gaba a sallah. A'a, yusalluna kama nusalli, su yi sallah kamar yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, su yi azumi kamar yadda muke, wa lahum fadlu amwalin, kuma suna da falala ta dukiya akan mu, yahujjuna biha, da kuɗin suke tafiya aikin hajji, mu ko talauci ya hana mu zuwa hajji. Tun a wancan lokacin hajji sai da kuɗi. Yace wa ya'tamiruna wa yujahidun, su tafi umra su je su yi jihadi, wa yatasaddaquna, uwa uba kuma su zo su ɗibi kuɗin nan su ta ba da sadaka. Sun samu ladan hajji, sun samu ladan umra, duk sai da kuɗi, kuma su zo su ba da sadaka. Mu kuma ba hajji ba umra ba sadakar, mu ake ba wa ma sadakar, kuma ga ainihin wato ibadar suna gaba. Sai manzon Allah yake cewa, ala uallimukum shay'an, kuna son koya muku wani abun da za ku riski waɗanda suka gabace ku? Tadrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum. Za ku riski wanda suka gabace ku, wanda ya wuce ka, in dai kai wannan ibada to za ka iso shi, sannan wanda kuma zai zo daga bayan ka to bai isa iso ka ba, sai dai in yayi abin da kai. Wala yakunu ahadun afdala minkum, kuma ba wanda zai fi ku, kuna so? Illa man sana misla ma sana'tum, sai dai wanda ya aikata misla ma sana'tum, irin abin da kuka yi. Suka ce, a ƙwarai ku ya manzo Allah, muna so. Sai annabi ya ce, to tusabbihun wa tahmadun, ku ta tasbihi subhanallah da yawa a bakinka. Allah ya jarabe ka da talauci, baka da kuɗi, to kai yawaita tasbihi, shi kan ba sai an biya ba, kai ta faɗin alhamdulillah over. Wa tukabbirun, Allahu akbar ta yawa. Kaga asalin wato yin tasbihi na carbi kenan. Ba ina magana akan amfani da carbin ba, a'a, ina magana akan wanda in za a ja carbi addu'ar da ake yi dan a fi ganewa. Yawwa, ku yi kabbara, ku yi subhanallah, ku yi alhamdulillah, kowane ɗaya daga ciki ku yi 33. To a wata riwaya sai suka je suna murna, suna yi suna yi, su ma masu kuɗin sai suka ji labari, suka ce, a yau wannan abu ne na kowane musulmi. Suka je suka yi ta buga tasbihi, suka yi ta buga tahmidi, suka yi ta buga la ilaha illallah su. Sai su mutanen ka talaka suka sa kewa, ya manzo Allah, mutanen ba sun ji kuma nan din ma sun zo sun mamaye mana. Manzo Allah ya ce, kun ga, ku tashi ku tafi, harka ta kuɗi da dukiya, zalika fadlullahi yuti man yasha, kawai falala ce Allah yake ba wanda ya ga dama. So haka Allah ya ga dama ya jeho, jihowa ce aka yi suka tsinta, shikenan, kuma ku je ku fafata, amma wannan bai zai hana ku shiga aljanna ba, su za su shiga kuma za ku shiga. To wannan kaga malam mai kuɗi da Allah ya bashi arziki yake amfani da damar da ya samu wajen yi wa Allah bauta, kaga ya more. To amma yanzu al'amarin ya canja, in ma hajjin ne dan alfahari zai je, dan kar a ce bana fa Alhaji bai samu tashi ba, wannan niyyar bakin cikin zai sa ya je, kaga bai da lada. Umra kuma zai tafi saboda ya daɗe shekaru kullun da shi ake umra. In an je Maka gindin harami an zauna ana shan iska, an sayo kaza ana ci, sai a buga waya, ina wani Alhaji, na gaji a lafiya, bana kana karko? Sai a ce ai harka ta lalace, kasuwa ta tsaya, bashi ya masa yawa, ba zai iya biya ba. Wannan bakin cikin kar a gaya masa ka ce sa zai tafi. Da yawa masu zuwa umra da aikin hajjin nan da yawa wallahi ba dan Allah suke zuwa ba, da yawa.
To shi yasa kaga hasara 10 da 100. Ka je ka sha sanyin jirgi kurum, ka dan zazzagaya ka shawo Zamzam, wataƙila Allah ya raba ka da wata 'yar fitinar, amma dai maganar lada kan baka da shi, dan duk aikin da aka yi ba dan Allah ba, to fa gaskiya ba za a samu lada ba. Wanda Allah ya ce to ku koma ku je kuna da falala. Abu na ƙarshe jama'a, wannan tasbihi din yana da nau'i nau'i, kala kala ne. Nau'in farko mun karanta subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, kaga 99, sai ka cika da la ilaha illallah. To kuma in kaga dama akwai wani nau'in kuma ba wannan ba. Subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, kurum, ba maganan cika ta la ilaha illallah. Kenan nawa ne za a yi? 99 kawai. Bambancin wannan na farko da na biyu, na farko ana cikawa da la ilaha illallah da wala sharika la, wannan na biyu kuma ba sai ka cika ba, kurin kana gamawa kai tashin ka. Nau'i na uku, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar a tare, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33. Kaga idan da zaka faffashe su ka duba, to kenan kowanne ka masa 33 uku ne, ba gane ba. Kawai in ka zo zikirin da ai subhanallah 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 subhanallah, sai ka yi 33 ko ka gama ka hau alhamdulillah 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 33 ko, sannan ka gama ka hau Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 33 ko, da haka ke. To yanzu ga hanya mafi sauƙi, subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar ɗaya, subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar biyu, subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar uku, subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar. Ka tai sai ka yi 33, kana gamawa ka tashi kai tafiyar ka. Kenan ya nuna kowane ɗayan su ka faɗe shi sau nawa? 33. To shi ma wannan wani nau'i ne da ya kamata wani lokaci ka rinka misaltawa. Nau'i na huɗu, subhanallahi guda 10 kurum, alhamdulillahi guda 10 kurum, Allahu akbar ma guda 10 kurum. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Duk kyakkyawan aiki ɗaya idan kai za a ninninka maka shi 10, 10 sau 10 100. Kenan kaga misali zai iya watakila kana sauri, wata ran kana gaggawa, kurin kai subhanallahi ka guda 10, alhamdulillahi ka guda 10, Allahu akbar guda 10, ka tashi kai tafiyar ka. Kuma shi ma wannan riwaya ta tabbata, riwayar Bukhari. Na biyar, subhanallahi 11, alhamdulillahi 11, Allahu akbar 11. Kawai bambancin na huɗu da na biyar ɗin nan, wancan guda 10 ne, wannan kuma 11. Yanzu kaga wannan 11 in ka da za su baka 33 ne. To an baka sau 10 an ninka ma ba 99 ta dawo ba, ko ba ka ba ne? To wannan shi ma ya inganta, riwayar Imamu Muslim, annabi ya ce a yi. Nau'i na shida, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wancan na farko da aka ce kai 33 uku ka cike da la ilaha illallah, to ka jona su a layi ɗaya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ma'ana wala ilaha illallah wa la sharika lahu, ko la ilaha illallah, kaga guda huɗu kenan. Haka za ka yi ta yi kana maimaitawa sai ka yi 25. Zan maimaita, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kaga abu huɗu ne ko? Subhanallah wala ilaha walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ba ƙwaya huɗu ba kenan? Ma'ana guda huɗu ne, ma'ana four items ne ai ko? To haka din sai ka yi sau 25. 25 sau huɗu shine zai baka nawa? 100. To shi ma ya halatta wani lokacin sai ka yi su haka. Kuma riwaya ta inganta, riwayar Imamun Nasa'i, Sheikh Albani ya inganta ta, haka Tirmizi ma ya ruwaito ta. To me ya kamata mutum ya musulmi? Wata ran kai wancan, wata ran kai wannan, wata ran kai wancan. Kan mutum ya riƙe 33 uku nan kullum shi yake yi. A wata ran kai goma goma, wata ran kai 11, wata ran kuma kai nawa? 25 biyar ɗin nan. Amma kar ku manta mai 25 sai ka jera wannan guda hudun, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka 25, shikenan ka tashi ka tafi. Akwai kuma wanda zaka yi 33 uku, ka ɗauko la ilaha illallah ƙwaya ɗaya ka rufe da ita.